Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku, da fatan kun sha ruwa lafiya. To barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai kashi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Sadam, duk laifinka ne, da bata kanka ba, da duk wannan dabaran bai zo mata ba, an yanzu ka yi mata ciki. Ya faɗa cikin wani irin jin haushi da bakin ciki. Domin a yanzu ne ya gane Sadam ne mai laifi ba Zinnira ba. Sadam ne babban maƙiyansa. Zinnira bata ci amanansa ba, tun daga shi mutumin ya faɗa cewa ya tura saƙon. Ƙafansa ya ɗaga ya buga a ƙasa da ƙarfi, yana jin kamar ya haɗiye zuciyarsa ya mutu. Komai ya zo masa bayan da yake tunani ba. Zinnira. Bayan kaman awa 2 da fitan Suhail, Hajiya Karima ta kwashe sauran kayan wanda suke asibitin ta saka a motarsa. Sannan ta dawo ta riƙe hannun Zinnira suka fita. Tana riƙe da hannunta har gaban motan. Ba wai don ba za ta iya tafiya ba, sai dan Hajiya Karima tana ganin idan ba ta riƙe ta ba za ta iya faɗuwa saboda raman da ta yi. Da kanta ta buɗe mata gidan gaba, ta zauna, ita kuma ta shiga mazaunin direba ta zauna. Ta yau motan ke suka ɗauki hanyar gida. Ko da suka isa yamma ta yi sosai. Nuriya da ƙanwarta sun dawo daga Islamiyya suna sanye da uniform. Jin motan Hajiya Karima ya saka su fitowa da sauri. Suna ganin Zinnira suka hau murna suna mata ya jiki, kamar dama can sun saba da ita. Hajiya Karima tana riƙe da ita har cikin falon, ta zaunar da ita a saman kujera tana murmushi. Ga sista ɗinku jiki yayi kyau amma sai rama. Ai gashi nan a fuskanta kamar ce shekara ɗaya ba lafiya. Nuriya ta faɗa tana kallonta. Hajiya Karima ta miƙa mata makullin mota. Nuriya ta karɓa. Je ki ɗauko kuɗi a ɗaki ki siyo mata shawarma. Cikin ladabi ta sa hannu ta karɓa ta nufi upstairs. Jawahir tana binta a baya tana roƙonta za ta bi ta. Idan kin huta sai ki shiga ciki ki yi wanka kin ji? Ta kiɗa wa Hajiya Karima kai amma hankalinta yana can gurin Sadam. Ya fita rai a ɓace ko ina ya je? Ji take kamar a ce yana kusa da ita. Wannan karan ta fara jin haka. Ji take yi kamar a ce mata a kusa da Sadam za ta rayu. Zinnira? Hajiya Karima ta kira sunanta, ganin hankalinta baya jikinta, sai ta ɗago ta kalle ta, idanunta cike da ƙwalla. Damuwa dai kuma? Wani abun ne? Ina tunanin yadda zan gyara wasu abubuwan ne. Kamar me kenan? Kamar sakawa Sadam ya auri Aliya. Maybe Umma za ta yafe min. Sannan in abin da Sahil ya faɗa ya kasance, za ta kula min da abin da zan haifa ko? Kuma mahaifiyarsa za ta fahimce ni ta yafe min. Hajiya Karima ta yi murmushi, mai cike da rashin jin daɗin maganar Zinnira, amma bata nuna mata ba. Bai kamata ki fara tunani yanzu ba, kina buƙatar hutu a yanzu. Mu je mu yi wanka sai ki kwanta kin ji? Hajiya Karima ta faɗa tana riƙe hannunta. Zinnira ba ta tashi daga zaunen da take ba, ta kalli Hajiya Karima sannan ta ce, Ba na son abin da zan haifa ya taso cikin wani irin hali kamar ni. Ba na son mutane su tsargu da shi kamar yadda mutane suka tsargu da ni. Ina son na gyara tsakanina da kowa. Hajiya Karima ta dawo ta zauna tare da kai hannu ta riƙe fiskan yarta. Zinnira, idan mace tana cikin fari, ba a son ta dinga maganganu irin wa'innan. Cewar zaki gyara tsakaninki da kowa yana da kyau sosai, kuma zaki iya, matuƙar zaki zama jajirtacciya mai neman shawara da kuma zaɓin Allah a cikin al'amuranki. Dukkanin abin da yake faruwa da wani ko ke darasi ne a gare ki. Kar ki yadda zuciyanki ta sake yaudaranki, ta kai ki, ta baro ki. Kar ki hana zuciyarki abin da take so saboda wasu. Haka kika aikata a baya, kika ɓata tsakanin Sadam da kuma Sadiq. Faɗa min, kina son Sadam? Ban sani ba, amma shi yana son ki, kuma na tabbatar da babu ƙauna a tsakaninku, babu abin da zai sa ya biyo ki nan hankalinsa a tashe. Ke ma kuma da ba za ki tambaye shi ba. Ba a saka namiji abin da bai tashi yi ba. Da a ce yana da ra'ayin auren Aliya, da ya aure ta ko dan ya rama abin da kika masa, amma bai yi ba. Kin san saboda me? Saboda yana so na? Hajiya Karima ta gyaɗa mata kai. Wannan dalilin yasa yake ganin kamar nema zub da cikin zan yi. Ya zo nan ya faɗa min maganganu marasa daɗi saboda ke, kuma duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Duk abin da kika yi saboda bana kusa da ke ne. Kar tunanin abin da kika yi wa Umma ko Momi duk ya dame ki.
Idan har ma cutuwa ce, Sadam ya fi kowa cutuwa a cikin lamarin nan, kuma ya yafe miki. A gabana ya yafe miki. Ya kamata ki fara tunanin kyautata masa yanzu. Ta yaya? Ta hanyar komawa ki zauna tare da shi. Yana da gaskiya Zinira, kina buƙatar sa a kusa da ke. Don mahaifiyarsa ba ta son ki, wannan ba damuwa ba ce ba, tunda shi yana son ki, kuma dole ta so abin da yake so. Zinnira ta yi shiru tana nazarin maganganun Hajiya Karima. Kin san abin da ya cutar da ke tun farko? Umma bata koya miki saka Allah a cikin al'amuranki ba, kuma bata koya miki neman shawara ba, bata koya miki fira da ita ba irin na 'ya da uwa ba, bili har ki karanta mata damuwarki. Me yasa ke kika kasa tsayawa ki yi min hakan? Har gobe Umma uwa ce a gare ni. Ta raine ni a lokacin da ke kika tafi kika bar ni, ni da yaya Nabil. Ko da Umma bata min komai ba, ai ta shayar da ni nononta da shi na rayu. Ba na son ana faɗan aibunta a kusa da ni. Zinnira ta faɗa muryanta a sanyaye, hawaye suna sauko mata, sannan ta tashi tsaye, ta nufi inda ta hango Nuriya ta bi, sai Hajiya Karima ta tashi ta bi bayanta. Ga ɗakin nan, Hajiya Karima ta faɗa tana tura mata ƙofan ɗakin. Sai a lokacin Nuriya ta fito a ɗayan ɗakin riƙe da wayarta. Jawahir na riƙe da mayafinta. Hajiya, ki ce tafi da ni don Allah. Nuriya, ki je da ita don Allah. Hajiya Karima ta faɗa cikin muryar da yake nuna alamun tana dab da fashewa da kuka. Hakan ya sa Nuriya jin babu daɗi. Ko ba a faɗa mata ba, ta san matsalan ba ta wuce Zinnira. A tare suka shiga cikin ɗakin. Hajiya Karima ta nuna mata banɗaki, ta ɗauko mata tawul da sabbin tufafin Nuriya wanda ta saka idan ta fito a wanka. Bata fito a wankan ba sai da aka soma kiran sallar magariba. Haka kawai Zinnira ta ji ruwan zafin ya mata daɗi, ta kwanta a cikin tub ɗin ta lumshe idanunta. Alwala ta yi ta ɗaura tawul sannan ta fito. A saman gado ta samu tufafi, ta ɗauka ta saka, bata damu da shafa mai ba bille hoda, turare ta fesa a jikinta kaɗan. Ta saka hijabinta ta gabatar da sallah. Bayan ta gama, Jawahir ta shigo cikin ɗakin, ɗauke da farantin shawarma daga shashshen kaza ta ajiye mata. Sannan ta koma ta ɗauko mata lemo da kofi ta ajiye mata. Hajiya ta ce ki ci da yawa. Jawahir ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa, sai Zinnira ta riƙo ta. Zauna sai mu ci tare. Ba musu Jawahir ta zauna. Zinnira ta saka hannu suka so ci tare. Kaɗan ta ci ta ji bata buƙatar shawarma, sai soyayyen ƙwai da madara. Cire hannunta ta yi ta shiga bayi ta wanke hannunta. Ko ta fito ta samu Hajiya Karima a tsaye tana yi wa Jawahir faɗa na cin abincin da ta yi. Ni ce na ce mata ta zauna mu ci tare. Amma ai baki ci komai ba, ko wani abin ke so a dafa miki? Ta girgiza mata kai sannan ta zauna a bakin gado. Ba na buƙatan komai, ina wayata? Hajiya Karima ta buɗe bedside drawer ta ɗauko mata wayanta ta miƙa mata, sannan ta ɗauko faranti suka fita da Jawahir. Hatta danna namban Sadam za ta kira shi sai ta kashe. Tana fargaban kiransa da tunanin abin da za ta faɗa masa idan ya ɗauka. Sai ga kiran Sadiq ya shigo wayanta. Babu suna a namban amma ta san nambansa saboda ta haddace a kanta. Kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta ɗaga ta kara a kunninta. Zinnira? Sai da ta ji ajiyan zuciya ta sauke sannan ta amsa masa. Na'am. Kina ina? Lafiya? Magana nake so na yi da ke. Ina Kaduna gurin Hajiya Karima. Kaduna kuma? Me ya kai ki can? Ya tambaya cike da mamaki. Babu komai. Ina son zan yi magana da ke. Ina nufin face to face. Za ki turo min adireshin ki? Zan zo na same ki. Zan tambaya sai in tura maka. Okay? Daga haka ya kashe wayar. Ita kuma ta ƙura wayan ido cike da mamakin kiransa a yanzu da kuma son ganinta. Shigowan Hajiya Karima ne yasa ta ɗago kanta ta kalle ta. Kina buƙatar wani abun? Ina buƙatar na san dalilin da yasa kika tafi kika bar ni. Me na yi miki ni da ya Nabil? Ko dai mu ɗin ba 'ya'yanki ba ne ba? Ba mu cancanci a ce mun zauna kusa da ke ba ne ba? Ko kuma saboda mahaifinmu ya kasance talaka shi yasa muka rasa gatanki? Zinnira ta tambaya tana hawaye. Sai Hajiya Karima ta zauna a kusa da ita ta kama hannunta. Ban tafi na bar ku saboda mahaifinku yana talaka ba. Ban ƙi ku ba saboda talauci ba. Na san ban yi tunani mai kyau ba da na tafi a wancan lokacin na bar ku. Amma babu yanda zan yi ne a wancan lokacin. Ban san ta wace fiska za ki kalli labarin da zan baki ba. Amma ina da tabbacin ko da kin ji ba ki ga laifina ne kaɗai ba. Tafiyan da nai mahaifinki ne sila, kuma bana son na baki labarin da zai zama miki tunani a yanzu. Faɗa min, zan iya sauraron koma menene. Zinnira ta faɗa cike da son jin dalilin da ya sa mahaifiyarsu ta tafi ta bar su. Sadam. Lokacin da ya fito daga cikin asibitin, kai tsaye motansa ya shiga ya ɗauki hanyar komawa gida. A Gusau ya yi sallan Isha. Misalin ƙarfe 11 saura na dare ya isa Sokoto. A gidansa ya sauka, a nan ya kwana, sai da safe ya shirya ya nufi gidansu. Ko da ya shiga gidan, Momi ce kawai ta farka a bacci. Ita ma saboda shiryawan siyama ne da abincin makaranta. A kicin ya same ta tana kunna gas. Sai a bakin ƙofar kicin ɗin, cikin yanayin damuwa yana kallon Momi, wacce bata san ma da shi ba har sai da ta juyo. Momi, ina kwana? Sai da ta yi kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta amsa. Lafiya ƙalau. Zuwa ya gaban ta ya risina, ya daga kansa yana kallon ta.
A duniyan nan kowa zai iya fushi da ni na gama lafiya, amma ban da ke. Da babu ke a rayuwata, da ban san yadda nake ba a yanzu. Da baki rene ni kin bani tarbiyya ba, da yanzu na tashi cikin wata irin kalar rayuwa mara misaltuwa. Duk wanda zan so a duniyan nan bayan ki ne momi, kuma duk abin da kika ki ba zan so wannan abun ba. Ina son ki momi, ina son ki momi na. Duk wanda zai so ni a duniyan nan babu kamar ke. Na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin uwa. Magana Sadam yake yi, hawaye yana sauko masa. Har cikin zuciyarsa yake nufin momi da wa'innan kalaman nasa. Ita kanta sai ta ji tsoro, ganin yadda ɗan nata ya durƙusa a gabanta yana hawaye. Mutumin da ya tafi Kaduna jiya jiyan nan, yau ya shigo gidanta da safen nan? Me ya faru favorite? Jiyan da kika kira ni momi, favorite. Zinnira ba taɓa samun soyayya ko suna mai daɗi daga mahaifiyarta ba. Irin gatan da kika nuna mana ita ba ta samu ko ɗayansa ba. Shi ya sa ma ba ta iya tsaye da tunanin yin abu mai kyau. Momi, Zinnira tana cikin wani hali. Su ma a can sun zub da cikin suke yi. Ke ma a nan ba kya son ta haihu da ni. Haka ma Umma tana son ta zub da jinina. A lokacin da na yi tunani, sai na gano Zinnira ba ta dace da uwa kamar ke ba. Mai son abin da 'ya'yanta suke so, wanda za ta ƙi abin da zai cutar da 'ya'yanta. Momi, ba zan iya zaɓen Zinnira a kanki ba. Na san idan na faɗa wa daɗi saki ɗaya na mata, zai zamto kamar na ƙaryata ki ne a gurinsa, kuma zai iya sakawa na maida ta, alhalin ke kuma ba kya son zamana da ita. Ba na son soyayyen Zinnira da ta ƙiyayyanta a zuciyarki. A gurinki nake zuwa na nemi taimako da shawara akan komai nawa. Duk wacce zan gani na ce ina son ta a yanzu, sai da kika rene ni ta ganni kafin ta so ni ita ma. Dan kin ce na rabu da Zinnira sai kuma a ce na kasa? No, zan rabu da ita momi kamar yadda kike so. Ba zan iya bin son wata na ƙyale na mahaifiyata ba. Momi, I'm so sorry. Please forgive me. Gaba ɗaya jikin momi sai ya gama yin sanyi. Ita ma hawayen take ganin ɗanta yana hawaye. Wannan hawayen duk saboda ni ne Sadam? Saboda ke ne momi. Don Allah ki ce kin yafe min. Baka min komai ba Sadam. Ni na san dama bai kamata a ce na zub da cikin nan ba. Amma ina tsoron kan Zinnira ta sake cutar min da kai ne. Sadam ya miƙe tsaye. Ba za ta iya cutar da ni ba momi. Abin da ta aikata a yanzu ma kanta ta cutar ba ni ba. Saboda ko a yanzu ma kanta ne ta sanya a cikin matsala. Babu komai a bakinta sai ke da daɗi, Umma da kuma Abba. Tana damun kanta akan abin da ta aikata muku. Ta gudu ta bar nan saboda kar a zubda cikinta ta je gurin mahaifiyanta. Ashe ita ma ba ta son jini na. Zinnira ba ta yi dacen uwa kamar ki ba a rayuwanta. Na tabbata da ke ce a matsayin mahaifiyanta. Ba za ki iya tafiya ki barta ba, ta tashi a hannun wata mace mai kiranta da mahaukaciya ba, har ta faɗa hannun wani mutum wanda zai dinga juya zuciyanta, daga ƙarshe kuma ta dawo tana nadama. Zinnira ba ta iya bambance fari da baƙi momi saboda rashin mahaifiya. Ko ke duk abin da yake yi, ƙoƙari ke domin ki kare ni kar wani abin ya same ni. Na gode wa Allah da ya bani uwa kamar ki momi. I love you so much. Ya faɗa yana sumbatar hannunta, hawaye na sauko masa. Da dukkanin gaskiyansa yake karanta wa momi abin da yake ransa, ba wai don kawai ta tausaya masa ba. Har ga Allah yana jin shi kan da tashi uwar ce ba ta iya tafiya ta bar shi ba, ko da kuwa yanka naman jikinta ake ana soyawa kullum. Cikin ruwan hawaye momi ta yi murmushi tana kallon ɗan nata cike da ƙaunarsa kamar kullum. A tare suke karyawa da Surayya, Siyama kan ta wuce school. Kaɗan kaɗan yake cin soyayyen dankalin yana kallon TV, duk da kasancewar hankalinsa baya gurin. Surayya tana son tambayansa ko ya samu Zinnira a can, kuma tana jin tsoro. Dan ganin sa da ta yi da safen nan ya bata mamaki sosai. Wayansa ya ciro ya kira Zinnira. Bugu ɗaya ta ɗauka kamar dama tana jiransa, sai kuma ta yi shiru bata ce komai ba. Shi ma ɗin bai ce mata komai ba, yana sauraron yadda numfashinta yake sauka. Ba za ka yi magana ba? Kin yi breakfast? Eh, na yi. Okay. Daga haka ya kashe wayan. Yana kallon momi wacce ta fito a part ɗin daɗi ɗauke da kayan abincin da ya ci. Sai ta isa kicin ɗin ta ajiye kayan, sannan ta dawo dining ta zauna. Ta naɗe hannayen rigan baccinta wanda yake jikinta. Favorite, mun yi magana da dadinka, gobe idan Allah ya kai mu za mu je Kaduna ni da kai. Za mu je ne mu ɗauko Zinnira domin za ta fi samun kulawa a nan fiye da ko'ina. Da sauri Sadam ya kalle ta baki buɗe, sai kuma rintsa idanunsa gam ya murje su, ya buɗe ya kalle ta. Da gaske momi? Ke ke cewa haka? Farin ciki da ta gani a fiskan ɗan nata saboda wannan magana ta yi masa, sai ta ji kunya ya kama ta da kuma tausayin ɗan nata. Ta ya uwa kamar ita za ta hana ɗanta abin da yake so, kuma sai ya zaɓi ya haƙura saboda ita. Yes favorite. Allah momi, da gaske? Cewan Surayya baki har kunne. Momi ta yi ɗan murmushi irin nasu na manya, sannan ta sauke ajiyan zuciya ba tare ta ce komai ba. In dai har daɗi ne ya miki dole momi, don Allah ki faɗa min. No, Ni na masa magana da kaina, shi ma abin ya bashi mamaki. Ta faɗa da murmushi a fiskanta. Momi, kina son ta yanzu kenan? Momi ta ɗan yi shiru na wani lokaci kamar ba ta ce komai ba, sai kuma ta soma magana a hankali. Ina ganin ko Umma ba ta fi mu nuna wa Zinnira soyayya a gidan nan ba. Mun so ta sosai, musamman daɗin ku. A lokacin ma ba mu san cewa za ka zo ka ganta ka ce kana son ta ba. Idan Umma ko abbanta sun yi mata wani abu, nan take zuwa. Ni kaɗai nake mata horo ta hanyar saka ta shara a gidan nan ko wanke-wanke. Dadin ku kuma ko tsawa baya mata, sai dai kawai yayi dariya ya ce ƙuruciya ne a tare da ita. A lokacin da ka zo, karna ita kake so, sai na ji na fi kowa son ta a duniyar nan. Ko a wajen aurenta kaɗai mun nuna mata gata, tunda babu abin da iyayenta suka siya. Kuma ko da ba kai ta aura ba, dole zan mata haka, bille kuma ta ce tana son ɗana. Amma abin da ta yi ya bani mamaki kuma ya bani tsoro sosai. Har yanzu ina jin cewa in dai Sadiq yana nan zai iya cutar da kai ko da ba ta hanyar Zinnira ba. Ba wai bana son Zinnira ba ne ba, dole ne, wajibi ne na so abin da ɗana yake so ko don farin cikinsa. Na sani tun farko bai kamata a ce ina so in zub da cikin ba, amma ina tsoron kar cikin ya sa ta samu wata dama domin ta cutar da kai. Sai dai a yadda ka faɗa min cewa mahaifiyarta ma ba ta son cikin, ya sa na ji babu daɗi. Umma ma kuma bai kamata ce a zub da cikin ka ba, haka ne? Amma kuma idan na duba na ga cewa ita ce ta fara, sai na ji babu daɗi. Da ni ce mahaifiyar Zinnira ba zan iya gudunta ba, cikin da ke jikinta kuma ba zan ci da cire shi ba. Ba na jin akwai wani abu wanda Surayya ko Siyama za su aikata a gidan nan wanda zai sa a ce na kyamace su. Yarinya karama kamar Zinnira a ce kowa ya guje ta abin tausayi ne. And yes, you are right. Mahaifiya tana da muhimmiyar rawa wanda ta taka a rayuwar yarta. In dai har Zinnira za ta gyara halinta, ta zama mace ta ƙwarai, mu ma muna mata barka da zuwa a matsayinta na surukar mu. Momi ta faɗa idan tana cikowa da ƙwalla. Sadam ya bar kujerun da yake zaune ya je kusa da Momi ya rungume ta baya. Dadi ya mana komai tunda har ya zaɓo mana ke a matsayin uwa. Kina fahimtar komai yanda ya kamata. I love you so much. Thank you, Mommy. You are such a wonderful mother. Surayya ta faɗa tana share hawayenta. Zinnira ta yi sa'an samun ki a matsayin suruka. And I know jikokinki ma za su yi alfahari da ke. Sadam ya faɗa idanunsa a rufe, yana jin ƙaunar mahaifiyar nasa har cikin ransa. Insha Allah zan zame mata uwa saboda kai. Jika na kuma ba zan iya cewa ga abin da zan masa ba a yanzu. Abin da na sani shine zan zame masa kaka, kaka ta musamman. Ka je dadinka yana son magana da kai. Ya sake ta da sauri cike da farin ciki mara misaltuwa ya nufi ɗin daɗi bakinsa har kunne. Iye, iye, angon Zinnira manya. To muna taya ka murna, Allah ya dawo da Zinnira lafiya. Masu sauraro, to amma kuma na ji Sadiq yana cewa yana so ya ga Zinnira. Gashi kuma ta ce za ta tura mishi adireshin inda take domin su gana. Amma me yasa ta zaɓi yin haka? Yana nufin har yanzu tana son Sadiq kenan? Ko kuma dai wani abun na daban ne ya sanya ta ji cewa ta bashi dama ya zo ya ganta? Zai ma je ɗin? Idan ya je kuma me zai faru? To ku dai biyo ni a shiri na gaba domin jin ya ƙarashin labarin mahaifin Zinnira yake. Me ya sanya Hajiya Karima ta bar mahaifin Zinnira domin ta fara bada labarin ba ta kai ƙarasawa ba. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma babba, sannan.
Shi da cutuka san ba su yo kama ba, kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba. An sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, dan san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.